To madalla, barkanmu da dawowa. Tarihi a yau kenan muka kalla, inda wato abubuwan da suka faru a shekarun baya da suka wuce a rana irin ta yau. Yanzu kuwa muna tare da bakonmu na yau, Abdul Fatah, barkanmu da dawowa.
To, barkanmu da dawowa masu kallon mu ta cikin shirin Afirka Gari Ya Waye da ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Yau don ba idan kuna biye da mu, a farkon shirin mun kawo muku wasu labarai, inda kuma yanzu muke tare da shi bakon namu wanda yake ba bako ba ne a gidan nan, wanda yake masani ne akan harkokin tsaro da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum, wato Dr. Yahuza Getso. Ranka da idan muna maka barka da shigowa cikin shirin namu.
Malam Abdulfatah, barka da asuba. Masu kallon mu da saurare, barkan mu dai. Malama Faiza, barkan mu da wannan lokaci.
To a Dakta, bari mu dubi babban shi maudu'in namu karan kansa, wato ƙalubalen tsaro, wato tsaro a lokacin zaɓe da zaɓuɓɓuka da suke zuwa na shekara ta 2023, musamman idan muka dubi Najeriya a yanzu da irin matsalolin da suka dabaibaita, da babban matsalar da ta shiga shine batun maganar na rashin tsaro, wanda a yanzu haka kama da mu ga cewa satin da ya gabata an kashe akalla mutane 60 da wani abu a jihar Kebbi, wanda bayan kwana 2 aka tare tawagar mataimakin gwamna aka ƙara kashe mutum 19, wanda har shi ma mataimakin gwamnan ya tsallaka rijiya da baya, wanda har su wa'annan 'yan bindiga suka kashe wato wani babban dogari daga cikin su, wato mutanen tawagar shi mataimakin gwamna ɗin. Sannan kuma idan ka dubi Jibiya, idan ka dubi sauran jihohin, wato musamman daga nan Kaduna da dai makamantansu, Naija, za mu ga cewa kullum dai jami'an tsaro suna fitar da bayanai cewar ana samun nasara a wajen yaƙi da ta'addanci da wayannan sauran 'yan bindiga daɗi ɗin. Idan ka kalli abin da yake zuwa ke kawowa, ya za ka iya bayyanawa masu kallon mu, musamman ma ganin cewar ana ƙara tunkarar wato zaɓuɓɓukan shekara ta 2024, ga kuma har yanzu harkan tsaro yana nan yana ta ta'azzara?
To, muna farawa da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, wanda shi ne ya ba mu iko muka ga ranar da ake cewa Monday wai ko batura na tsoronki. Wato ita matsalar tsaro a Najeriya abubuwa ne guda shida wanda suka hana ta ko suka sanya ta take kwan gaba kwan baya. Abu na farko shine wato babbar matsalar da ta shafi kowane abu a Najeriya ita ce matsalar cin hanci da karɓar rashawa. Wannan tana cikin abubuwan da suke yin tagomashi ga harkar tsaro, kuma suke sa abubuwan kullum ana kwan gaba kwan baya. Sakamakon cewar akwai hanyoyi da ake shigo da makamai, akwai kuma makamai ɗin waɗanda ake sata daga rumbunan ajiyar makamai, akwai kuma makamai waɗanda aka riga aka shigo da su, akwai kuma wato sakaci. Abu na biyu shine sakaci na jami'an tsaro da yin abin nan da ake cewa wato rige-rige, kamar wato competition tsakanin jami'an 'yan sanda, jami'an mobile ko da a gidan 'yan sandan ma, jami'an sojan ƙasa da sojan sama, da kuma wato jami'an custom da na immigration da na civil defense da na jami'an tsaro na masu farin kaya waɗanda ake cewa DSS da sauran hukumomin tsaro. To wannan kenan. Sannan abu na uku, matsalar shugabanci. Shugabancin nan za mu kasa shi kamar wato kimanin kashi huɗu. Akwai shugabanci wanda yake towa daga sama zuwa ƙasa.
ƙololuwa
Akwai shugabanci na tsakanin shugabannin tsaro da babban mai sa musu ido shine mai ba shugaban ƙasa shawara akan harkar tsaro. Sannan Akwai shugabanci na gwamnonin arewacin Najeriya misali, waɗanda kullum nake faɗa cewar suna da matsalar rashin sanin ciwon kai, domin da gwamnonin nan sun damu da halin da al'ummar arewa take ciki, da matsalolin da ake samu a waɗannan jihohin da ba a same su ba. To sai zama su ma sun fi mai da hankali akan wato yin neman tagomashi a tsakanin junansu, ta yanda sosai, ta yanda wato in ka kalli maƙudan kuɗaɗe da muke gani ana cewa ana kashewa akan harkar da ya shafi tsaro, za ka sha mamaki, kullum maimakon a samu tsaron kuma sai tsoro ake ƙara samu. Sannan abu na huɗu, ita kanta al'umma da kanta. Kullum abin da muke faɗa shine masu kai har-haren nan ba baƙi ba ne. Mun yadda cewar masu shigo da makamai sama da kashi 90 cikin 100 baƙi ne. Masu tallan makami a Najeriya sama da kashi 80 cikin 100 baƙi ne. Masu ɗaukan makami daga guri zuwa guri sama da kashi 70 ko 90 cikin 100 baƙi ne. Waɗanda ake cewa wato masu wanda za ka kira masu ɗora makamai, imma a motoci ko a babura ko amfani da wasu dabbobi ko wasu dabaru na gari zuwa gari, kana iya cewa 'yan ƙasa ne, ba baƙi ba ne. To amma al'umma sun san duk waɗannan. To ita kuma al'ummar, saboda zaman doya da manja da yake tsakaninta da jami'an tsaro, da kuma zaman mage da bera, da kuma matsala ta kinibibi da gunzugulu da tsegumi da munafunci da ta ƙi ci ta ƙi cinyewa tsakanin su jami'an tsaron da kuma al'ummar da suke rayuwa a cikinsu. Saboda yau wani daga cikin al'umma, ko shugaba ne, dagaci ne, ko mai unguwa ne, ko makamantansu, zai ba wa jami'an tsaro bayani, amma abin takaici, gobe ko kuma zuwa yamma sai ka ji bayanin ya bulla, kuma sannan ya bulla da sunan cewar wane ne ya kawo wannan bayanin.
Wanda kuma
Sauran ka kaga da zarar an faɗi haka, an jefa shi cikin barazana da rudani.
Ba shakka.
Sannan kuma matsala ta gaba ta cikin al'ummar shine, kamar yadda na ce, akwai tsegumi, akwai munafunci. In muka ɗauka yanzu abin da ya faru kwanan nan a ƙaramar hukumar Dutse, a garin Dutse, wani ciniki aka yi da wanda aka yi cinikin ya zama shaida aka kawo kuɗin, kuma shi ya je ya tattaro mutane da masu riƙe da makaman nan, suka haɗo kansu suka zo da bindigu, ya zo ya nuna musu gidan da aka kawo kuɗin, bayan ya san kuɗin za su kwana a gidan. To amma da yake Allah ba zalimin bawa ba ne, tunda shi ne kuɗin, kuɗin shi ne, na wahalar shi ne, sai zama shi wannan wanda ya nuna gidan nashi da aka tada ihu ɓarawo, shi baya cikin ɓarayin da suka shiga gidan, amma shi ya zo ya kawo su ya nuna musu gidan, kuma shi ya nuna musu kusan kilomita 1.5 daga garin Dutse inda za su ajiye baburansu. Suka aje babura, ya tako da su, zo nuna musu gidan, ya nuna musu ta inda za su shiga gidan. To sai zama su barayin sirranta ina kare da suka ga jama'a da jami'an tsaron 'yan sanda sun nemi shan karfinsu. To abin mamaki, shi makwabci ne, amma sai shi ma sai ya tafi gudun fanfalaki na bagara babu dalili, sai yadda waya shi. Wannan waya ita ce ta kawo dalilin tonon asiri, wanda muna jinjinawa hukumar 'yan sanda ta ƙasa, kuma musamman hukumar 'yan sanda ta jihar Katsina, na ƙoƙari da yunƙurin da suka yi na damƙe waɗannan ɓarayi. Aƙalla yanzu cikin mutum 11 an samu mutum uku, sauran kuma ana bin diddiginsu. Kuma da ƙwazo da suka yi a gurare da dama, wato sauyin da ake ta magana a kai ya fara faruwa a waɗansu jihohi da kuma waɗansu gurare, cewar sai al'umma ta taimakawa jami'an tsaro sannan za su iya gudanar da aikinsu. Kuma sai jami'an tsaro sun yadda cewar iya harbi da iya sa tear gas da iya ɗaura ankwa da iya yin tsawa da barazana ta jami'in tsaro ba ita ke kawo mafita ba.
Ba shakka.
Dole sai an samu abin da ake cewa cuɗe ni in cuɗe ka. Sai da haka wannan cuɗe ni in cuɗe ka Shine zai taimaka wa hukumomin gwamnati da su jami'an tsaron su iya aiwatar da aikinsu, kuma su samo wa da al'umma yanayi wanda zai ba su damar samun zaman lafiya da kwanciyar hankali. In ka ɗauka yanzu ƙananan hukumomi a jihar Kano, wanda ya shafi kamar ƙananan hukumomin Ƙaraye, Gwarzo, ƙaramar hukumar da na fito, irin su Shanono, da wani yanki na Malumfashi a jihar Katsina, da wani yanki na Rogo, kaga yanzu abin da aka kware shine a shiga har gidan mutum, hatsin da ya noma a je a sace buhunan gaba ɗaya.
Subhanallah.
To irin waɗannan sai zama za ka samu akwai masu shaguna waɗanda suna sana'o'i, amma sun gaza ɗan mai gadi da za su ɗauka saboda ba mu da jami'an tsaro wadatattu. Wannan wani abu ne da muka daɗe muna faɗa. Saboda haka ya kamata a ce masu shaguna akalla ₦1,000 da za ka ba da wacce za ta tallafa a ba da ikon ko 500 a tsare maka dukiyarka ta miliyan 1, amma za ka ga da yawa suna baƙin ciki na su ba da wannan gudunmuwa. Saboda haka abin da muke magana a nan shine gwiwar rashin haɗaka da yi tare tsakanin jami'an tsaro da tsarin tsaro da tsarin tsaro na je kanayika da na zubar gada da kuma rubutacce. Abin da yake nufi da tsarin tsaro na je kanayika shine wanda al'umma take samarwa domin tare da samar da wata kariya gare ta, kamar irin masu gadin nan na shaguna da sauran makamantansu.
Yan sa kai kuma.
Yan sa kai kuma suna cikin tsari na zubar gada, shine abin da muke kira tsari na zubar gada. Akwai kuma tsari na zubeban ƙwarya, shine wanda za ka ga cewar wato mai unguwa yana tafiya da ɗan wani mutum a baya da 'yan sanda, ko dagacin yana tafiya wani na ɗan bin shi da 'yan sanda, ko hakimin yana tafiya da irin dogarawan shi ɗin nan da sauransu. Waɗannan ƙwararru ne akan abin da ya shafi hanyar tattara bayanan sirri. Sai kai mamaki, hakimi dai kullum za a ga sun kuye masgaye, gyara kimtsi da kyau. To amma kuma sai ka sha mamaki, sai ka ji cewar yana da wasu maƙulotan kulutin tattaro bayanai a cikin kwakwalwar shi, sai ka ta mamaki ina ke samun shi. To waɗannan masu bin su su ne suke sa ido. Wani lokaci kuma an je wani guri inda wata matsala, wani zai dan matsa sai ya dan kunyoga musu a cikin kunne, sai ce an je gida a gaya mai gari ko a gaya hakimi ko a gaya mai unguwa, kaga wane ko unguwa kaza, gari kaza, yanki kaza, ga abin da yake faruwa. Saboda haka sai an koma gida, sai mai unguwa ko dagaci ko hakimi zai shiga gida, sai a ce gyara kintsi da kyau. In an ce gyara kintsi da kyau kuma sai a dan masgaye ya dan ko sun kuye ya dan sun koyo, sai a dan gaya mai cewar guri kaza mun ji kaza, guri kaza mun ji kaza. To an zo fada sai a ce bukaɗi, ko da yake wataƙila Malama Fa'iza wata san waye ake cewa bukaɗi wa ko wanta wata gurin ka.
Lalle ni din ba dai haka.
Yawa. To bukaɗi wato shine sakatare.
Na'am.
Don kalmar sakatare a kalma ce ta Turanci.
Na'am, magatakarda fa?
Magatakarda wato ita ma kalma ce mai kama da wato haka, amma dai kalma wacce take za ta fi shahara kuma tafi karbuwa, duk da yake akwai kalubalen tattaunawa tsakanin masana harshen Hausa, kuma ni ba kwararre ba ne ta wannan fuskar, amma dai wato bukaɗi ita ce kalma da tafi karbuwa tsohuwa kafin wato kalmar sakatare ta zo, kuma Bahaushe ya yi kumajin wake ya juya mata wato juyin masa ko waina ake cewa ya mai ita ce magatakarda. Amma dai bukaɗi ita ce wato mafi da abin nan. To da yake ba magana harshe muke yi ba, kaga sannan wato abu na biyar shine wato wasu daga cikin shugabanni waɗanda suka shiga cikin wannan gunjigulu da tsegumi da muke magana. Saboda ai an yi wani bincike a jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin tsohon babban sufetan 'yan sanda na ƙasa wanda ake cewa MD Abubakar. Kuma suka fito da kaɗan daga cikin ɗan abin da suka ya fito suka ɗan tallata wa duniya. Saboda har yanzu wannan rahoton, ko da yake mu muna da kofin wannan rahoto, amma kuma an ƙi sakin shi ya shiga hannun al'umma. Amma daga abin da muka gani, wannan matsala ta tsaro da ta ƙi ci ta ƙi cinyewa, kamar yadda kuma na sha faɗa lokuta da yawa a kafafen yaɗa labarai na cikin gida da na waje, shine akwai hannun sarakuna.
Sarakunan gargajiya.
Sarakunan gargajiya.
To ɗaya.
Da sarakunan ma da ba na gargajiyar ba, wanda suke kiran kan sarakunan addini misali, in akwai su.
Akwai masu unguwanni, akwai dagatai, akwai hakimai, sannan akwai malaman addini ma waɗanda aka samu suna ba da tagomashin tallafi ta bayan gida ko ta kai tsaye ga waɗannan masu aikata laifi.
Subhana.
Akwai tsofaffin ma'aikatan gwamnati, akwai kuma ma'aikatan gwamnati masu ci.
Kuna da hujjojin da ya nuna haka?
Ai wancan rahoton duk shi ya fito da wannan ai. Shi ya fito da wannan.
Da shi kuka dogara?
Da shi muka dogara a jihar Zamfara. Amma a sauran gurare kuma muna da sauran hujjoji waɗanda kafafen yada labarai ba gurin sakin su bane, saboda muna son mu tallafa wa jami'an tsaro su ci gaba da aikin su, domin mun san suna iya ƙoƙarin su. Saboda haka kaga wato irin waɗannan samun wanda ya kamata a ce ya hana a yi laifi kuma ya zama yana ba da gudunmuwa wajen aikata wannan laifin, kaga samun magani ga wannan laifin yana da matuƙar wahala. Sannan abu na ƙarshe, tsarin gudanarwar ɗaukar ma'aikata da horar da su da tura su gurin aiki. Akwai gunzugulu mai yawa da tsegumi da munafunci, domin kullum na faɗa kuma ina maimaitawa kuma zan maimaita yanzu cewa daga shekara 35 zuwa yanzu mafiya yawancin jami'an tsaro da aka ɗauka an ɗauke su ne don ana son su yi aikin, ba don su suna son su yi aiki ba. Ko don su kare wata masarauta, ko don su kare wani mai unguwa, ko don su kare waɗansu gungun mutane, ko don su kare wani tsari na tattalin arziki, ko kuma don su samar su zama wato kandagarki, a ce a ai baban shi ofisa ne, ai ɗan shi ofisa ne, ai ɗan shi babban soja ne, babban ɗan sanda ne, babban DSS ne, babban civil defense ne, babban immigration ne. Don haka irin su shafafu ne da mai waɗanda ba sa taɓuwa. Saboda haka ɗaukar yadda ake ɗaukar ma'aikatan abu ne irin wanda ake cewa wato kamar ka koro awaki, wacce ta tsaya in aka shafa kwankwason ta aka ji sai a ce wannan ai tana da mai. Sai a ce in an koro garke, in an to a guje a wacce ta aka samu a kama, sai a shafa kwankwason ta, in aka je tana da alamar mai, sai a ce a je a yanka wannan, kamar wanda ya je sayan ragon layya. Saboda haka tsarin da ake bi ba tsari ne wanda yake daidai da abin da dokar ƙasa da tsarin ɗaukar ma'aikata ya tanaji ba. Saboda irin abin nan da ake yi ne wanda ake cewa wato shafafu da mai su ake ɗauka, ba wa masu aikin ba. Za ka samu wataƙila tun daga kusan shekara 35 zuwa yau.
shekarun
To yanzu idan ka zo ka ce za a yi gyara a tsarin tsaro, ka ce za ka ɗauko tsarin gyaran ma'aikata kawai, aƙalla sai ka ɗauki kusan shekara 200 baka gama gyaran ba.
To
Dalilin shine an riga an zuba bara gurbi. Saboda haka duk wanda aka ɗauko yanzu aka kawo cikin aikin, sai sun fara koya mai mugun halinsu, kana tufka ne suna warwarewa.
da zai tasiri,
To kuma kaga kafin su bar aiki, ko da ana bi ana yin gyaran, to ana tafiya ne ana dawowa baya, ana tafiya ne ana dawowa baya.
Kwan gaba kwan baya.
Yau ana kwan gaba kwan baya. Saboda haka akwai aiki ja, duk da yake wato jami'an tsaron nan da muke magana kullum babu su ma isassu waɗanda za su iya tunkarar matsalar ƙalubalen tsaron da ƙasar take fuskanta.
Yawan su bai kai yawan.
Ita da kanta gwamnatin ta shaida, ta yadda. Na ji gwamna Nasiru, Malam Nasiru Ahmad El Rufa'i ya yi magana, kuma na ji wasu wakilan gwamnatin tarayya su ma sun yi magana, sun yadda da abin da muka daɗe muna faɗa cewar babu jami'an tsaron nan wadatattu. Sannan ka dawo ɓangaren wato wa ya kamata a ɗauka aikin tsaro, akwai yara na nan waɗanda sun gama NCE, wasu sun gama diploma, da yawa sun gama digiri, wasu ma sun yi har digirin digirgir, sun yi master ake cewa ko? Yauwa, sun yi master a ɓangaren ƙwarewarsu, amma suna nan zaune babu aikin yi. To inda gaske ake yi, ya kamata a koma tsarin da ake bi, ana samo kansila, ana samo ciyaman, ana samo ɗan majalisar jiha, ana samo ɗan majalisar tarayya, ana samo ɗan majalisar dattawa. A koma kan wannan tsarin, ko wannan akwatu aƙalla a samo matashi ɗan shekara 17 zuwa 22 guda 40.
Me hakan kenan yake nufi?
A ɗauke su aikin tsaro. Wanda suka yi karatu, Sai a koya musu left right, left right, about turn.
Ko kuma mai tsumman da mara tsumman.
Wanda ko ba su yi karatu ba, dama akwai tsohon karatu wanda aka yi na horon 'yan doka, mai tsimman mara tsimman, ya cafke bai cafke ba, karab. Yawwa. Ka gani? To saboda haka inda za a yi wannan, in ka ɗauki mutum 40 da akwatu, idan mazaɓa tana da akwatu 10, kaga kana da mutum 400 a mazaɓa kenan. Idan ƙaramar hukuma tana da mazaɓa 10, kaga kana da mutum 4,000. To kaddara cewar a mai da hankali a jihohin da wannan matsalar tafi faruwa, ta kamari, a ɗauki waɗannan mutum 4,000 duk ƙaramar hukuma.
tafi kyamari,
Ba cewa ne in an ɗauke su aiki a kai su gidan Malam Abdulfata ko gidan Hajiya Fauziya, saboda san Abin da ya sa wannan kuɗin doya da kake ɓoyewa sa zo kai ma su baka gudunmuwa.
An kawo su ma ba.
Saurin cewa ba gudu zama.
To ita kuma da yan kuɗin yan kayayyaki, to ba wannan nake nufi ba. Abin da muke nufi, in an ɗauke su sai a rarraba su tsakanin hukumomin tsaro, hukumar sojan sama, sojan ruwa, sojan ƙasa.
Su waɗannan da aka zaɓo daga
Su kuwa 'yan sanda, soja, abin nan, mobile, civil defense, immigration, NDLEA, EFCC, sauran hukumomi waɗanda suka shafi harkar tsaro. In aka rarraba su, sai a ba su horon da ya kamata, sai kuma a yi amfani da tura su ƙananan hukumominsu ko ƙananan hukumomi masu maƙwautaka da su, wanda suka san yadda yanayin yake, domin a je a yi amfani da dabara guda biyu ta magance matsalar tsaro.
To yanzu
Ita ce a yi amfani da naushi ko nasiha. Saboda mun sha faɗa, na gabatar da gwamnatin tarayya, an banda gwamnatin Malam Muhammadu Buhari, gwamnati ce mara kunya, gwamnati ce da ba ta san ciwon kanta ba. Ai babu yadda za a yi a ce kullum abin da muke magana shine yan fashin dajin nan da ake magana sun kawo goro wanda za a iya bi ko dai a murƙushe su ko a kawo ƙarshen su. Wannan goro shine cewar akwai waɗanda suka zo suka kawo ta gomashin cewar sun yarda su ajiye makami, su aiki tare da gwamnatin tarayya, wanda bai yarda ya ajiye makami ba su taimaka a murƙushe shi. To ya gwamnati za ta zo kullum tana ba wa mutane abin da ake cewa shafa labarin shuni, tana cewa tana kashe kuɗi akan harkar tsaro, kuma tsaron nan kullum baya samuwa, sai tsoro ake samu.
Ba ta kashewa ɗin ne da gaske?
Ba ganin a kwanan da ma an samu ci gaba wato.
Ai wannan kin san abin da ake cewa lumbu lumbu ta kaikai. Kin san da yake ni daga ƙauye na zo, saboda haka mu a ƙauye mun san abin da ake cewa wutar kaikai. To shine abin da ake yi wa mutane ko jeka huda. Abin da muke magana kullum shine waɗannan masu aikata laifi dukkaninsu babu wanda ba a san inda yake ba, babu wani ɓoyayye, ba wai a wani guri suke a ɓoye ba. To ina manya-manyan makamai da maƙudan kuɗaɗe da gwamnatin Malam Muhammadu Buhari ta daɗe tana cewa tana kashewa?
Ana tsoron gurin kai musu wato hari a taɓa wanda ma abin bai Ganin cewa suna garkuwa da Suna ajiye su a gurin su.
Ba gaskiya ba ne. Wannan yaudara ce. A wannan yaudara ce, yaudara ce da ƙarya da munafunci da gunzugulu da tsegumi.
Na'am, dakta.
Abin da nake son ka sani, abin da nake son mu sani da ku da masu kallon mu da masu saurare shine su fa waɗannan masu aikata laifi babu wani mai unguwa wanda bai san ina waɗanda suke yankin unguwar shi suke ba. Ya ake ana kai akwatin zaɓe? Yadda ake kai akwatin zaɓe, inda ake kai akwatin zaɓe, in an je gidan mai unguwa ake aje shi. Me yasa in an je ba a yawa?
Suna ɓoye ne su a dazuka.
Wa ce da ke suna ɓoye? Na dajin yake? A ina yake? Ina suka ɓoye? Maƙudan tiriliyoyin biliyoyin kuɗaɗen miliyoyi aka ce an ɗiba a lalitar gwamnati, an ce an so jirgin Tucano. Har yanzu mu ba mu ji inda Tucanon ya je ba.
Baka ji ba?
A ina ya je? Ai mun san inda. Kullum abin da muke faɗa shine in su hukumomin tsaro ba su san da ita gwamnati ba su san inda masu aikata laifin nan suke ba, su zo su ta samu zaune, za mu tsara musu, mu ba su taswirar duk guraren da za a je a samu masu aikata laifin nan kuma a murƙushe su. Wani abu ne da ya kamata a ce cikin wata 6 an gama da shi. Yau ga gwamnatin ta shekara 6 da watanni 10 ko zuwa 11, amma har yanzu abu ɗaya ke. Muna jinjinawa, muna yabawa. Kullum ina faɗa cewar tun Da ake gwamnati, tun da aka samu 'yancin kai a Najeriya, ba a taɓa wata gwamnati da take zuraro kuɗi tana sakin su
kamar ba gobe.
Kamar ba gobe ba da sunan harkar tsaro. Ba a taɓa yi ba irin ma gwamnatin Malam Muhammadu Buhari. Kullum rambata hannu yake da an kai takardu da bayanai na buƙatar matsalar tsaro, sai rambaɗa musu hannu. Kuɗin nan kuma kullum daga babban bankin ƙasa da ma'aikatar kuɗi, muna da shaidu wanda suka tabbatar mana kullum kuɗin nan ana sakin su suna tafiya.
Ba ganin cewa dama babban abin da ya kamata gwamnatin jiha ko gwamnatin tarayya ta mai da hankali shine batun maganar harkar tsaro?
A'a, ba ce da kai ba a mai da hankali ba. Ai an mai da hankali ta, amma ta hanyar fitar da kuɗi.
Yanzu idan kana magana tamkar ba su taɓa ka wani abun a gani.
To in sun taɓuka sun kawo ƙarshen zancen?
Ba maganan kawo ƙarshen zance ba, ai babu yanzu ko da wasu abubuwa ne na yaƙe-yaƙe, misali dan ka ɗauki Boko Haram, shekara nawa aka yi ana fafatawa?
A'a, abin da nake son ku sani shine, wato ni kinibibin wannan gwamnatin ne shine ba na so.
Kini bibi, idan ka ce kini bibi, wani bai san me kake nufi ba.
Abin da nake nufi da kinibibi shine, ka san akwai wani abu da ake zuwa da shi a dukunkune, a dukunkune, wanda yake sai a zo sai a jeho maka shi. To abu ne da ake cewa wai mace da ciki ba san abin da za ta haifa ba.
Ba san abin da yake ciki ba.
Yauwa, to shine kinibibin ai, da tsegumi da gunzugulu, cewar masu aikata laifin nan an san su, an san su wane ne. In ka ɗauki jihar Neja, ai da ƙaramar hukuma ɗaya aka fara, kuma daga ƙauye ɗaya. Yanzu yau duk ƙananan hukumomin da ke yankin jihar Neja babu inda za ka shiga ƙasa, ba ma jihar Neja ba, duk arewacin Najeriya, saboda tsabar rashin sanin ciwon kai na gwamnonin arewacin Najeriya ya sanya babu wanda yake da tabbacin ya yi tafiyar kilomita wato 5 cikin kwanciyar hankali. Bari baka wani misali. Jiya na baro wani yanki, ba zan fasa kwai ba, amma ina son in gaya maka, sai gashi na ga ana in ba kai ba na guri.
Gudun fanfalake ko me?
Ai in ba kai ba na guri. Da su kansu akwai motar sojoji guda uku wanda su da kansu irin abin nan da ake cewa na ya da kanan wani ba nawa ba, to shi ake yi, rata ake yi. Ina tabbatar maka cewar motocinmu da muke tuƙi, wallahi idan ka ɗauka cewar in ka nemi za ka iya cewar mun kai kusan kilomita 10.
Kuna tafiya ƙasa?
Wanda ba a ƙasa ba, muna tuƙi dai. Ana an baka ba ni guri, na ya da kanan wani.
Ana rige.
Ana rige rige. Tun ma ba da aka kai wani ɗan rintsiwa, ba na son faɗa ne. Duk kuma duk da yake ba wani lokaci ne wanda ya taka kara ya karya ba, wanda zaka ce a'a wai ko wani duhun dare ne ya cika yi ko wani abu mai kama da haka. To kuma yanzu idan ka duba sai ka bi hanyar Kaduna Abuja sau kimanin 200 baka ga motar soja, jami'in soja wanda yake ya kai mukamin da za a ce wai ana yi mai rakiya, escort, ka gan shi a wannan hanyar. Ai yana ce yana kokowa da masu yankan farce wajen sayan tikiti a tashar jirgin kasa.
Na to rage da Dakta, yana ganin da haka bari mu dan je hutun takaitaccen lokaci, alabashi da muka je muka numfasa sai mu dawo. Faiza, yanzu kan kai mu hutun, alabashi da muka dawo sai mu daura.
To ba shakka masu kallon mu, yanzu zamu je hutun takaitaccen lokaci. Idan mun da za mu dora daga inda muka tsaya. Kada dai ku matsa, a dakace mu.
To madalla masu kallon mu, barkan mu da dawowa ta cikin shirin namu na Afirka Gari Ya Waye da ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin Na Kaftan Hausa, inda muke tare da wato bakon namu Dr. Yahuza Getso, inda muke tattauna dangane da abin shafi sha'anin tsaro, kasancewar shi a matsayin shi na masani akan harkokin tsaro da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum. Faiza, barkamu da dawa ta cikin shirin.
Barkanmu dai Abdulfatah, barkanmu ranka ya daɗe.
To To dakta, kafin mu tafi kana bayani ne, kana kuma tsokaci dangane da bada labarin irin gudun rige-rigen da kuka
Barkanmu dai. In ba kai ba ni guri. To saboda haka kaga 'yan manuniya ce take nunawa cewar su kansu motocin nan guda uku na sojojin waɗanda Hilux Hilux ne, wanda suna ɗauke da bindigu, suna kuma an hora su, an musu horo, amma da su da farar hula ana rige-rige, yadda da manyan jami'an 'yan sanda, manyan jami'an SSS, manyan jami'an soja na sama da na ruwa da na ƙasa, za ka je ka samu a tashar jirgin ƙasa a Kaduna ko a Abuja, tsakanin mai sayar da yalo da mai yankan farci da kanal kanal da janar janar da kwamishinonin 'yan sanda da mataimakan babban sifetan 'yan sanda, ana kokowa, ana rige-rige na ya da kanin wani ba nawa ba wajen sayan tikiti fa, ba wajen bin hanyar Kaduna Abuja ba. To saboda haka idan muka kalli waɗannan abubuwan guda biyar da na lissafa da ƙarancin rashin kishi wanda ya faru sakamakon yanayin ɗaukar ma'aikata da ake yi na taci barkatai, na waɗanda ake ɗauka wanda ake son su yi aikin ne, ba wanda suke son yin aikin ba. To wannan su ne abubuwan da ake ta wato gare a cikinsu, kuma su ne za mu fuskanci tsarin gudanarwar zaɓe na shekara ta 2023. Ko da yake a cikin wannan gwamnatin da ya tawala Muhammadu Buhari, an yi zaɓen Anambra, an yi zaɓen Imo, an yi zaɓen mai da 'yan takarar tarayya wanda suka rasu. Amma duk da haka mun ga cewar sai mu ga an lalubo, an lalo man jami'an tsaro masu dubbai, 10,000 ne, 15,000, 20,000, har da inda aka yi 35,000. To abin mamaki shine in banda inda a ce da gaske ake yi, waɗannan 30,000 ko 15,000 in ka kai su ƙananan hukumomin Tsafe, Faskari, Sabuwa, Ɗandume, Kwantagora, su Mashegu, su Shiroro da su Zurmi, su Shinkafi, su Isa, su Sabon Birni, su Gwaranyo, su yankin Kwashabawa, Mayasa da su yankin su Jibiya da wato Birnin Magaji da su Ƙauren Namoda da su Ɗan Musa da su Safana da sauran makamantansu. Ai ya kamata a ce tun an gama da wannan maganar wata ake.
To kasancewar ana ta tunkaro zaɓen shekara 2023, ya kake kallon kalubalen tsaro?
Abin da zai faru shine babu abin da zai hana yin zaɓe na shekara ta 2023. Duk wanda ma yake tunanin cewar wannan matsalar, saboda wannan matsala ce wacce take a cikinmu, da ita za mu rayu, da ita za mu yi zaɓe, saboda da ita muka yi zaɓen Anambra, da ita muka yi zaɓen Imo, da ita muka yi inconclusive a Kano, da ita Masari yake shirin yin zaɓe na 'yan majalisar tarayya, majalisar ƙananan hukumomi, da ita aka yi zaɓen ƙananan hukumomi a jihar Kaduna, aka yi a jihar Kebbi, aka yi a dukkanin, da ita aka yi a jihar Borno, da ita aka yi a jihar Yobe, da ita aka yi a jihohin kudu maso kudu da kudu maso yamma da kudu maso gabas. Saboda haka hakan nan wannan ma ba abin da zai hana, illa dai kawai za a samu 'yan kashe-kashe ne da can da can, kamar yadda yanzu 'yan manuniya ta fara nunawa zagayen da gwamnan Kano yake yi na kaddamar da shugabannin shiyoyi na shiyar arewan Kano da kuɗin Kano da tsakiyar Kano, aka tafi ana ta kashe mutane ƙarƙashin. Duk da yake muna yabawa mai ba gwamnan shawara a harkar tsaro, domin mun tattauna a wasu lokuta, kuma shawarwarin da muka bada da kuma irin ƙoƙari da namijin ƙoƙari da yake da shi na ƙoƙarin tuntuɓar sauran jami'an tsaro da suke aiki a jihar, muna sa ran cewar wataƙila alƙiblar gwamnatin jihar Kano ta fara ƙoƙarin Gano bakin zaren ta yadda za a rage kaifin faruwar irin waɗannan abubuwan.
Amma kuma su da dama a waɗannan zagaye da yake ta faruwa, mun ji lokacin da mutane da dama suka samu raunuka, wasu ma sun kama wani ya rasa ransa a taro.
Wannan shine abin da ya faru a Rano, shine abin da ya faru a Kano ta Tsakiya. Amma ina sa ran da aka tashi tafiya Bichi, kamar sun yi wani tsari mai kyau wanda ya takaita faruwar haka. To kuma wannan baya rasa alaka da tuntuɓar juna, wanda wannan ce ta janyo ta ba da damar, kamar yadda na ce, mun ba da shawarwarin da suka kamata. Kuma ba mu kaɗai ba ne, akwai sauran ƙwararru gogaggu waɗanda suke 'yan jihar Kano da kuma ma'aikata a jihar Kano. Da kuma kamar yadda na ce da kai, an fara samun ci gaba wajen cuɗe ni cuɗe ka tsakanin jami'an tsaro da kuma al'umma ta wasu ɓangarori, ba duka ba.
To ranka daɗe, kana cewa wato wannan rashin tsaron da ake ciki ba zai wato hana zaɓen.
Ba zai hana gudanar da zaɓe ba.
Amma akwai mutanen da a yankin su ba su da kwanciyar hankali, ba su da natsuwa. Shi kana tunanin mutanen nan za su iya fitowa har su gudanar da zaɓe?
A'a, ai wato maganar lalacewar shugabanci da kuma wato lalacewar al'amura, musamman tattalin arziki da matsi da halin yunwa da bakin ciki da ake ciki, ina mai tabbas cewar sama da kashi 35 ko 40 na wanda suka zaɓe a shekara ta 2015 da shekara ta 2019 ba za su zaɓe ba. Ba saboda matsalar tsaro ba, saboda gwiwarsu ta kare, zuciyarsu ta ruɗe da tsarin gudanarwar kamun ludayin shugabanci da aka yi. Wannan shine babban ƙalubale.
Sha'awar yin zaɓen.
Sha'awar yin zaɓen.
Daga zuciyarsu.
Amma waɗancan ka ci ba ka ci ba ka ci, a ita ake yi har yanzu.
Me kake gani?
Kuma ita muka yi tunanin za a yaƙa. Kuma sannan waɗannan gurare da ake da waɗannan matsaloli, ai an yi su, an yi zaɓen 2015, kowa ya ga abin da ya faru a jihar Borno, kowa ya ga abin da ya faru a jihar Zamfara, kowa ya ga abin da ya faru a jihar Kaduna, kowa ya ga abin da ya faru a jihar Katsina. Saboda haka ni ban taɓa yarda da cewar wannan matsalar tsaro za ta hana zaɓe ba.
Na'am, to kasancewar waɗannan ababe kusan jami'an tsaro ba dare ba rana sukan yi ƙoƙari domin su ga sun murkushe harkar ta'addanci a ƙasa din. Wani kira kuma za ka yi wa 'yan siyasa, domin kusan cewar yawanci kowane ɗan siyasa aka same shi na da yaransa, watakila 'yan daba, watakila 'yan saransa, watakila 'yan kalarinsa da dai makamantansu. To kowane ɗan siyasa, wani kira kake ma 'yan siyasa?
Ina ganin a nan ba 'yan siyasa za mu yi kira ba, iyayen yara za mu yi kira.
To a yi wa
da kuma su yaran. Saboda dalili, tun da kake a garinku ko a akwatunku, ka taɓa ganin ɗan shugaban akwatu ko ɗan shugabar mata ta akwatu ya ɗauki wiwi ya je yana buƙa, ya ɗau barandami ya ce zai yi sara? To ai ya kamata su matasan mu su wa kansu faɗa. Duk wanda zai zo ya ce da kai ga kuɗi a je a sayi kayan aiki, sai ka fara tambayan shi ya kawo ɗan shi ku je ku sai kayan aikin tare. In ya ce ga wiwi a je a sha, sai ka ce mai to ɗanka ya zo mu je mu sha, ko kai ka fara kunna tukunna mu gani.
To.
Mu gani yadda ake hu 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 hu. Ko in ya gani kai ka sha, ɗanka ya sha, shi ma sai ya je ya sha.
Shikenan.
Saboda haka ya kamata matasa masu ƙananan shekaru su yi wa kansu faɗa. Yanda ake cewa wani a dawo lafiya, kai ma ya kamata a ce da kai a dawo lafiya. Yanda ake cewa wani sai ka yi, shi ma ba bai da bambancin halitta da ƙwarewa da gogewa da kai. Kai me yasa kai ma ba za ka fito a ce sai ka yin ba? Me yasa kai zai baka da barandami ko da takobi ko da wuka ko da tsitaka ko ya baka bindiga ko wani abu mai kama da haka, ya ce ka je ka saru wani ko ku je ku kashe wani?
To.
Me yasa lokacin da ya ci mulki, tun da ya tafi ya koma birni ba kwa ganin shi, sai da zaɓe ya to sannan zai zo ya fara cewa da Allah a kira mutane za mu ba su haƙuri, a yi hidimomi ne suka yi yawa kuma? Amma yanzu jiya jiyan nan ina tafiya da wani yake ce min ya jo an yi taro a wata jiha daga cikin jihohin arewacin Najeriya, ya zauna kusa da 'yan majalisu na jiha da na tarayya, suna tattaunawa akan dalilan da yasa ba sa komawa ƙauyukansu a ƙananan hukumominsu. Suna cewa wai mutane ne ke damun su da maula. To amma kar ku manta, maular fa kuka yi Suka ba ku ƙuri'a.
Ba ku ƙuri'a.
Wace irin maula suka yi?
Kamar ya wace irin maula suka yi?
A ka ce maula.
Ai irin maulan da suke cewa ana yi musu.
Su fa waɗannan karɓan kuɗi suke yi, matarsa ta haifu, suna za a yi, suna zai aurar da yarsa.
A'a, ai in ma kana so, in ka je sai ka tara mutane, duk wanda ya zo ya ce da kai matar shi ta haihu za a yi mai suna, sai ka ce habawa ne, je ka kirawo mun yan akwatin ku, ku kawo mun buƙatar al'umma. Sai ka canza tunanin shi. Je ka kawo mun yan mazaɓarku, je ka kawo mun yan ƙaramar hukumar ku, je ka kawo mun yan yankin ku, don ku zo ku gaya mun matsalolin da suke damun ku, wanda ya kamata mu shiga mu je mu kai wa gwamna, mu kai wa shugaban ƙasa, mu tattauna a majalisar ƙasa, mu tattauna a majalisar ƙaramar hukuma, mu tattauna a majalisar jiha, mu tattauna a majalisar dattawa. Kuma a matsayina na minista ko kuma wanda aka ba wani babban mukami, gaya mun matsaloli na al'umma wanda ya kamata zan je in gabatar domin a zo a yi wani abu wanda zai amfane ka, ya amfani babanka da kakanka da 'ya'yanka da jikokinka.
Na'am, to lalle wannan shawari zan iya cewa shawari
To wannan shine. Sannan kuma su ɗan siyasan nan, wallahi ko su gyara ko a gyare.
To me kenan haka yake nufi?
Domin in har sun ci gaba da ba wa yara makamai da kayan sholusho, to lokaci fa ya to wanda yaran nan za su fara auka musu.
To.
Domin abin duk da ka ce a je a yi wa wani, wanda ka ce ya je yi wa wani nan shine kuma zai sake dawowa fa wata rana wani shi ma ya ce zo ya maka.
Ƙwarai da gaske.
Saboda wani abu ne wanda ake cewa yau gare ka, gobe ga waninka.
Gobe ga waninka.
Saboda haka nan da babu kashi, ran da kake da shi ka ce a yawa ne, ran da baka da shi wani zai ce a maka.
Na'am.
To me yasa ba za ka shuka alheri ba ta hanyar renon zukatan matasan nan, ta hanyar ɗora su akan hanyoyin da za su samu abubuwa na more rayuwa da kuma wanda za su dogara da kawunansu, maimakon kullum kamar da su kaji, da zarar sun toka watsa musu tsakuwa, abin nan, wato hatsi su tsitsiga. To ai ba wannan gera ya kamata ka ba su ba, sai ka nuna musu hanyar da za su bi su samo wa kansu abin da za su riƙe kansu. Kuma musamman iyaye mata a gidaje, ku ne kuke zama da 'ya'yan nan, ku zauna da yaran nan ku dinga gaya musu gaskiya. Ni ina kira ga yaranmu matasa su fito su yi wa ni Yahuza Getso, ina maimaitawa, su fito su yi wa 'yan siyasan nan tawaye. In sun ba ku kuɗi ku karɓa.
Idan ka ce
In sun ba ku kayan aiki ku karɓa.
Idan ka ce tawaye, me kake
Shine tawayen ai. In sun ba ku ku karɓa, amma kar ku yadda ku je ku aikata abin da zai kawo gaba da rashin fahimta da zubar da jini da jefa ga abin nan lalacewar mu'amala tsakanin makwauta da tsakanin iyaye da sauran makamantansu. Kuma su ma ya kamata ƙungiyoyin matasa, ina ƙalubalantar ƙungiyoyin matasa, saboda mu yanzu tamu ta wuce, don ni shekaru na sun wuce na matashi. Ya kamata matasa su fito da wani tsari maimakon tsarin sai kayi, su fito da wani tsari wanda zai rinka tara kansilan da yake takara a PDP da APGA da APC, su zo su zauna a bainar jama'a, kowa ya gaya wa mutane abin da zai musu alkawari wanda zai yi, a rubuta da shaidu, a sa hannu.
Na'am, to
Yankin dan majalisar jiha haka, dan majalisar tarayya haka, yankin gwamna haka. A fito da ƙungiyoyi waɗanda za su rinka tara su ido da ido a gaban jama'a, a yi abin a rubuce wanda za ku riƙa amfani da shi ta kafafen yada labarai. Maimakon ku riƙa zagin su, ku riƙa fitowa da hujjojin ga alkawuran da muka yi da ku kuka sa hannu. Mu ba mu yi banga siyasa ba, mun yi banga ne ta yadda za a samo da al'umma mu ci gaba.
To Dakta, muna godiya, gashi ka kwararo bayanai, ga lokaci ya zo, muna ganin ma iya da aya nan, sai kuma gobe da Allah kan Faiza a gurguje, lokaci ya gwada mana.
Godiya sosai masu kallon mu, sakamakon lokaci ya kawo jiki, a iya nan za mu tsaya, sai ku tare mu a gobe da misalin ƙarfe 7 don jin mu ɗauke da wani shirin na Afirka Gari Ya Waye. Yanzu kuwa gare kawa gare su Umar da Fatima.
To masu kallon mu duka duka nan za mu dasa aya, sai kuma gobe idan mai kowa mai komi ya kai mu. A madadin kuma sashen al'amura ne da kullum na gidan talabijin na gidan Kaftan TV Hausa, suna na Abdul Fatah Sanin jagoranci shirin tare da abokiyar aiki na Sai shi bakon namu Dr.
Fa'iza Yakubu Aliyu.
Yahuza Getso wanda kuka ji mu tare da shi. Sai kuma gobe idan mai kowa mai komi ya kai mu, a tara da mu insha Allah rabbi. Da fatan za wani lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.